Wannan aikin Baba Ganduje ne da kuma manyan APC. Domin alamu suna cewa ta ƙarfi da yaji suke so su rufe bakin INEC.
Alwashi musamman da na posting ɗinka, suna cewa hayya hayya hayya, yana daidai ina ne sai mun ci abu ta.
Ganduje da manyan APC na shirin ƙwace kujerar Abba ta ƙarfi. G-Fresh na son zagi kan Hassan Makeup. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine Ganduje da manyan APC na shirin ƙwace kujerar Abba Gida-Gida da ƙarfin tsiya bayan wani sharhi da ya fito ta bakin Abis Fulani daga TikTok, wanda yake ƙoƙarin bayyana wa jama'a gaskiyar abin da yake faruwa a kan siyasar jihar Kano. Tun bayan ɓullar wata saikula wanda ake kira da takardar bayani na shaida daga hukumar zaɓe ta Najeriya wato INEC ta fito, Abis Fulani dai ya ba da sharhi kan yadda aka tilastawa shugaban INEC ya saka hannu akan cewa INEC bata yadda Abba Gida Gida ya kai kotun gaba ba, saboda kawai sun yadda da hukuncin da kotun farko ta yanke kan Gawuna ne ya ci nasara a zaɓen Kano. To ba tare da ɓata lokaci ba dai ga faifan bidiyon za mu kawo muku yanzu, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Tofa, abubuwa suna ta faman faruwa a Kano. Mun wayi gari jiya da wata wawa kekiyar wasiƙa daga ofishin INEC ɗauke da signature ɗin shugaban department ɗin shari'a ɗinsu. A inda a cikin wasiƙa suka ce hukumar INEC bata ga wani dalili da ta saka hannu wajen ɗaukaka ƙarar hukuncin da kotun nan ta Kano ta yanke a kan zaɓen gwamnan jihar Kano. Ba ku manta ba, kotu ta yanke hukunci a inda ta kansile kuri'a 165 da ƙuri'un Abba Gida Gida, kuma sannan ta ayyana Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano. Wanda na farko hakan ya saba dokar INEC, domin kamata ya ce a zaɓen ya zama inconclusive, wanda kamar da kuka sani ai hukumar INEC independent ce, to su ma ba su yarda da hukuncin da wannan kotu ta yanke ba, naka suka ɗaukaka ƙara su ma. Domin wannan hukunci ya saba constitution ɗinsu. Kawai sai aka wayi gari da wannan wasiƙar da INEC suke cewa su ba su ɗaukaka ƙara ba, kuma ba su ba da gudunmawa wajen ɗaukaka ƙara ba, ba su ga wani dalili ba, kun gani, they have no reason. Kai tsaye wasu mutanen a social media suka ce wannan aikin Baba Ganduje ne da kuma manyan APC. Domin alamu suna cewa ta ƙarfi da yaji suke so su rufe bakin INEC, su rufe bakin kotu, su faɗi zaɓen da sai so su faɗa. Domin babu ta yadda za a yi babban alkali, shugaban department ɗin shari'a, ya yi signing wannan takarda a bisa kuskure. Kai taƙaice muku dogon labari ya koma gajere, INEC National Body sun ƙara saka wata wasiƙa. A inda suka ce mutane su yi fancakali da wannan wasiƙa ta farko. Suka ƙara da cewa wannan letter ta farko ba a authorizing ɗinta ba, ma'ana ba a sa hannu ba ta fito. A taƙaice da suka ce yanzu ma su ba da gudunmuwarsu wajen ɗaukaka ƙara. Bugu da ƙari, ga kuma chat yana yawo wanda aka ce da shi Suleiman Alƙali ɗin ne wanda ya signing wannan takarda, yake cewa kun gani, wasu ne suka tilasta masa daga sama. Ma'ana dai shi ma ba a san ransa ya signing wannan takardar ba. To abin tambaya a nan shine, shin kuna ganin cewa su waye suka tilasta masa ko suka misleading ɗin shi ya signing wannan takarda? Allah ya sa mu dace.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine G-Fresh yana shan zagi kan tarayyarsa da Hassan Makeup. Fitaccen kwamediyan ɗin nan kuma mawaƙi na arewacin Najeriya wanda aka fi sani da G-Fresh ya karɓi baƙuncin Hassan Makeup, wannan ɗan Nijar ɗin wanda yake ikirarin cewa shi ya iya makeup. Sannan kuma G-Fresh ya tabbatar da cewa akwai kyakkyawan alaƙa tsakaninsa da Hassan Makeup, inda yanzu dai haka Hassan Makeup yana garin Kano, inda ya halarci bikin naɗin sarautar Teemah Makamashi da aka gudanar a ranar Asabar. To dai bayan wannan ne aka ga wani faifan bidiyon G-Fresh ɗin da Hassan Makeup inda suke cashewa suke yin comedy, inda daga comment section ɗin G-Fresh wani mutum ya yi magana inda ya zagi G-Fresh ɗin kan cewa yana harka da 'yan daudu, wanda hakan ne ta fusata G-Fresh har ya fito ya mai da martani a cikin wani faifan bidiyo da za mu sako muku yanzu, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To, ko ma dai menene dai, G-Fresh Charlamagne Kano State Material, me faru? Eh mana, iPhone 15 ta fito ba? iPhone 15 ta fito ba? To, alhamdulillah, alhamdulillah, me faru? So, wannan a Teemah Makamashi yau wa sarauniyar kwalliya ta ce in yi muku bangajiya. Yauwa, ta ce in muku bangajiya duk waɗanda suka zo Kano, yauwa, waɗanda suke hotel, waɗanda ba su tafi ba, waɗanda suka riga suka koma gida, yauwa, muna kowa bangajiya, sannan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya wanda bai riga ya koma gida ba. Yauwa, mai faru? So alhamdulillah, sannan ita kuma Teemah Makamashi, Allah ya ƙara mata haƙuri, Allah ya ƙara mata daraja, Allah ya ƙara mata ɗaukaka. Yauwa, yauwa, Tima ake magana ba. Tima gundume miya mai farar zuciya ba. Magana ake ta sarauniyar kwalliya ba. Magana ake ta mai farar zuciya ba. Yauwa, Yauwa, alhamdulillahi, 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 na san kun fahimce ni. So da Allah ina son yi magana da Allah Hassan Makeup. Yauwa, kai bakonmu ne, kuma duk wanda ya zo Kano saboda Teemah Makamashi da mu ya zo. So da Allah inda hali, yauwa, ni Kano State Material zan so a ce ka ɗan yi bidiyo ka babba wa mutane haƙuri, saboda na ji mutane suna ta shan alwashi, musamman da na posting ɗinka, suna cewa hayya hayya hayya, yana daidai ina ne, sai mun ci abu ta kaza, me faru, me faru, ka gane? So da Allah ka bidiyo ka ce general video, ka ce mutane su yi haƙuri, kaza kaza kaza, ka zagi waye, ka zagi waye, kuma kada ka ƙara zagin kowa. Yauwa, kada ka ƙara zagin kowa. Yauwa, duk wanda ya ka zo kai ba wa kowa haƙuri, to kada kuma wani ya ji kawai ka je kana ka ƙara kafe shi kana kiran tsinin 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 tsinin, mai faru? Yauwa, da Allah muna so ka shiryu. Yauwa, ba wai ba a ƙaunan ka ba ne. Ka gani ba mu taɓa haɗuwa da kai ba sai jiya. Yau kuma kaga I'm so friendly to you, kuma kai ma zaka so a ce wani naka yayi behaving irin haka. Yauwa, maganan gaskiya fa. So na gode sosai, mun gode sosai baki, Allah ya muku albarka. Teemah Makamashi Collection, Allah ya kara miki lafiya. Na ce Teemah Makamashi Collection, ina manta. Yawa, Teemah Makamashi, sarauniyar kwalliyan arewa ga baki ɗaya. Magana ake ta soki burutsu ba. Hayya. Ku ba mu G Fresh mu ba ku Hassan. Nijar, wai ku ba mu G Fresh Alabi mu ba ku Hassan Makeup. Wani ɗan Nijar ne yake yin wannan comment ɗin. Bari yi gyatsa tukunna, mai faru? Ai kai wannan ai soki burutsu ne. Yan Najeriya, yan Kano ai ba za su yadda da wannan maganar ba. Azin kai a matsayinka na ɗan Nijar ba kai wannan comment ɗin. Irin ku yan Nijar ku ba ku kawo Hassan Makeup Kano, Najeriya. Ni kuma Jifar Shalabin, Kano State Material, jiki din Milik, ɗan gwagwarmaya, ɗan tashi faɗi, hustler, hip hop writer, songwriter, hip hop hustler, street hustler, ku ce wai ni a mai da ni Nijar, ku kuma ku kawo Hassan da to ku kawo Hassan nan shi amfanin me zai musu? All the way up da gaskiya ba za su yadda ba. Yauwa, 'yan Najeriya da 'yan Kano ba za su yadda ba. Gaskiya Jifar Shalabin ɗan gwagwarmaya ne, mai faru? So gaskiyar magana ina son yi magana akan wai wasu sun ga da yawa na yi posted ɗin mu ni da kun san Hassan Makeup bai taba gani na ba sai jiya. All his life bai taba gani na ba sai jiya, bai taba gani na ba har ba ku ji ina ce mai tsinken bawul ba, mai faru? Na gan shi dan siririya, in ka riƙe shi ma ba zai iya kwacewa ba. Akwai Allah sarki. To da Allah wasu suna ta ce wai don Allah ka gaya mana ina ne location ɗin da yake. Ha, ya zo Kano, to wallahi sai mun ci abu ta kazar abu ta kazar a bashi, wallahi sai mun ci kutuma janduru. Na ce kai ba da ni ba, ba zan gaya muku tsakani da Allah, ba zan gaya muku wani wai inda yake ba ko wani ya cutar da shi. Yau ni ban ma san ina yake ba a Kano daga ba dai. Yau jiya dai mun haɗu kuma ni ban wani ɓata rai ba ko wani menene. Yau ni na san ni kawai ina wa kowa kyakkyawar fahimta. Yauwa, amma abin da zan so shi Hassan Makeup ya yi ba wai ɓuya ba, ya dinga ɓuya ko kuma zagin da ya yi wa mutane ba, waɗanda ya zaga ɗin ne da yawa, kun gane, kuma ni ma ina ciki. To amma ni na yafe masa. Yauwa, da na gan shi ni ban wani ji komai ba, ya ga na saki jikina, mun gaisa, mun yi wasa, mun yi dariya. So amma na ji wasu suna ta alwashin in suka gan shi a Kano sai sun mai kaza, sai sun mai kaza, sai sun mai kaza. Har da manyan mutane fa wanda ma ba ma yara ba ne, wai yana zagin Najeriya, yana kaza, kuma gashi ya zo. So yanzu zan so Hassan Makeup shi ya zo ya yi general video da zai ba wa kowa haƙuri. Yauwa, Hassan Makeup ɗan Zandar ne ko ɗan Yamai ne, ni ban sani ba a cikin biyu ko ina ne. So amma da Allah ina son shi da kanshi ya zo ya ba wa mutane haƙuri cewa dan Allah ku yi haƙuri, kuma dan Allah kada ya ƙara zagi. Yauwa, halitta ka ce haka ko kana magana kamar mace ko menene, ni dai ban sani ba. Yauwa, ba zan shiga wannan hurumin ba, amma dai ni dai na san kawai abin da nake so ka yi, ka zo ka babba wa mutane haƙuri. Yauwa, ni ba magana wannan zagin ba, da Allah.
Jama'a, siyasar Najeriya sai mai taurin rai, mutum sai ya samu ma hawan jini. Tun da aka gama zaɓe da aka fara ɗaukaka ƙara zuwa wato kotunan na ƙararrakin zaɓe na Najeriya, aka fara samun abubuwa. Wannan ne karo dai na farko da muka ga cewa an taɓo gwamna, saboda mutanen da suka yi su House of Reps akwai wanda ake ta ciccirewa bayan sun riga fa sun hawa sun fara aikinsu.
Wasu mutane ma da aka yi magana da su a Kano sun ce kusan wannan satin gaba ɗaya har an fara kawo jami'an tsaro, saboda kamar an san za a samu matsala. Kada ku manta akwai mutane da ina ga ɗaya ciyaman ne da suka yi magana, kamar irin yanayin maganan da suka yi ya zama kamar cewa za su kashe duk wanda ya kwaci mulki daga hannun Abba Gida Gida. Wanda shi ma gwamnati Abba Gida Gida sun fito su yi magana, sun ce babu ruwansu da wannan mutanen, kuma kamar an soke wannan mukaman da suke kan mutane biyun nan, saboda abin da suka faɗa kamar sun yi threatening judges ne na tribunal ɗin kenan. Ba wannan ba, yau da safe akwai ɗan jarida, ko ce 'yan jarida na BBC da ma namu na Daily Trust, wanda har polisa suka dudduke su saboda an hana su shiga, saboda an cewa mutane 50 ne kacal ake so a ciki. A mutane 50 ɗin na hadda judges ɗin, hadda su lauyoyin mutanen da suka kai karan da su kuma mutanen da suka kai karan. Wani ɗan jaridan mu ma, Salim Umar Ibrahim ma, shi kam har an fasa mai waya saboda kokowa da suka yi da polisawa. Polisawa suka ce sai dai su tsaya a mita 10, even sun nisance su kwata-kwata ma kar a yi ma hoto, wanda su kuma dole su 'yan jarida ne sun so su dan samu hotuna. So ba wanda ya san wasu abubuwan da ya faru a ciki, duk da dai akwai 'yan jaridu kaɗan da aka bari suka tafi wurin, amma ba wannan ne ma ba.